Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon littafi mai suna Hawayen Jini, wanda Yarima Shahid ya rubuta, wanda ni Abu Hashman zan karanto muku shi. Sanye yake da riga da wando na shadda kalar sararin samaniya sky blue, wanda ya masa matuƙar kyau. Agogo ya ɗauko ya ɗaura a hannunsa na hagu tare da zura zoben azurfa a babban yatsarsa na hannun dama. Sannan ya sa hula kalar sararin samaniya da takalmi. Sallama abokinsa Mahfuz ya yi tare da shigowa ɗakin ya ce, "Haba abokina Hamdan, ka bar mu a wajen tun ɗazun muna ta tsimayin jiranka. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka gama shiryawa domin mu samu damar halartar gurin bikin walimar da wuri." Him, Mahfuz kenan. Duk saurinka dai ka bari na gama shiryawa a tsanake, domin yau yana daga cikin ranar da ba zan taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwata ba. Don haka kaga dole na tsaya na kimtsa a tsanake domin faranta wa zinariyata Ruslima, wanda za ta kasance matata gobe iwar haka insha Allahu. Duk na ji Hamdan, amma ai dai ka bari goben yayi ko a ɗaura, domin gaggawa ai aikin shaiɗan ne. Ya ƙarashe magana tare da yin dariyar zolaya. Hamdan da Mahfuz sun gama shiryawa tsaf, don haka suka nufi hanyar fita gidan. Suna dosowa daidai ƙofar falon suka ji ɗan hayaniya na tashi. Da sauri-sauri suka ƙarasa domin jin ba'asin abin da ke faruwa. Isar su gurin ke da wuya Hajiya Mairo ta zuba musu wani wawan kallo tare da ajiye nauyin ajiyar zuciya ta ce, "Hamdan, dama yanzu zan aika a kira mun kai, sai kuma gashi ka fito, faɗuwa ya zo daidai da zama." Jin haka yasa suka samu guri suka zauna a kan kujera mai cin mutum biyu domin jin abin da ke faruwa. "Ina za ku je ne na ga kun sha ado tare da sa kaya iri ɗaya haka?" Ji suka yi gabansu ya yanke ya faɗi, domin maganar Hajiya Mairo ya yi matuƙar dukan zuciyarsu tare da ba su mamaki. A tunaninsu ai ta san komai na shirye-shiryen bikin da za a yi gobe, domin ita ce ke shirya komai da za a gudanar a bikin a matsayinta na uwar ango Hamdan. Shiru suka yi suna kallon kallon juna, sun kasa magana. "Ba da ku nake magana ba, kuma ji ba da ku nake magana ba, kuna ji na kun yi kunnen uwar shegu da ni kamar marasa gaskiya." Ajiyar zuciya Mahfuz da Hamdan suka yi, suka haɗa baki suka ce, "Hajiya, za mu tafi walimar ne, mun ma makara domin ƙarfe 4:30 aka ce, gashi yanzu har ƙarfe 5 ya." Ba su ƙarasa maganar ba sai ji suka yi Hajiya ta katse su daga maganar da suke yi ta ce, "Ku yi min shiru, shashashan banza shashashan wofi." Gabansu ne yanke ya faɗi don jin furucin Hajiya Mairo. To wai me yake shirin faruwa ne? Me Hajiya ke nufi? Duk wannan zancen sun yi shi ne a cikin zuciyarsu, domin Hajiya kaɗai ce za ta iya warware musu abin da take nufi. Falon ɗaukar shiru ya yi kamar babu kowa a cikinsa na tsawon mintuna da ba za su gaza 5 ba. Miƙewa tsaye Hajiya Mairo ta yi tare da yin safa da marwa a cikin falon. Hannunta na haɗe a bayanta. Magana ta fara yi cikin fushi ta ce, "Hamdan, Hamdan," ta kira sunan shi har sau uku. Ya amsa da "Na'am Momi." "Sau nawa na kira sunanka?" Cikin sanyayyen murya ya ce, "Sau uku." "Hamdan, sanin kanka ne duk faɗin duniyar nan baka da kamata, haka ne?" "Eh Momi." "Da kyau Hamdan, bari in faɗa maka wasu abubuwa wanda baka sani ba. Tun kana tsumma mahaifinka ya rasu ya bar ni da kai, lokacin ba za ka wuce wata 2 ba a duniya. Na fuskanci ƙalubale daban-daban a rayuwarmu kafin ka girma. Na shayar da kai na tsawon wata 18 tare da ɗaukar cikinka na tsawon wata 9. Shin duk wannan abubuwan da na yi ma za ka iya biya na?" "A'a Momi, har abada ban isa na iya biyan ki ba. Ladanki na gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai." "Da kyau, yanzu ka yarda duk umarnin da na baka za ka yi min?" "Insha Allah zan yi miki Momi, in dai bai saɓa umarnin Allah ba." "Da kyau, yau ka tabbatar min ɗin ni uwa ce, don haka abin da nake so da kai shine ka janye aurenka da Rasulima yanzu yanzu nan ba tare da ɓata wani lokaci ba. Ka kira ta a waya ka ce ka fasa aurenta, domin har abada ba zan iya zama da ita ba a matsayin surukata ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ilahirin mutanen da ke falon suka furta, domin a tunaninsu ba su taɓa tunanin Hajiya Mairo za ta yanke irin wannan mummunar hukuncin ba. Tasowa Hamdan ya yi daga kan kujeran da yake zaune ya je ya zube a gaban Mairo tare da riƙe ƙafafuwanta. Ajiyar zuciya, ajiyar numfashi ya sauke cikin sassanyen murya mai kama da kuka. Ya fara magana tare da goge hawayensa da ke zubowa. Mommy, me yasa kike son ki rusa tubalin da muka daɗe muna ginawa ni da Raslima? Mommy, a iya sanina da tunanina kina matuƙar son Raslima, amma yau son da kike mata yana neman ya koma ƙiyayya. Zan so ki fahimtar da ni abin da ya yi miki, abin da ta yi miki. Wanke fuskar Hamdad ta yi da mari har guda uku tare da daka masa tsawa.